Ummi Nuhu ta samu mijin aure. Bidiyon tsiraici Mai Bakin Kiss ya fito ₦10,000 10,000. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Ummi Nuhu fa ta samu mijin aure tun bayan hira da aka yi ta yi da ita da manema labaru. Waɗannan dai hira yadda Ummi Nuhu ta sha wahala, sannan kuma ta bayyana wa duniya irin bakar wahalar da ta sha ya zama mata alheri, inda a halin yanzu al'ummar musulmi na ta haɗa mata gudunmuwa mai 10,000, 100,000, 10,000, miliyan 1, miliyan 2, miliyan 10, babu har yadda ba a bata ba. To a halin yanzu dai Ummi Nuhu sai dai hamdala. To babban abun daɗin da ya faru shine a halin yanzu Ummi Nuhu ta sami mijin aure, inda waɗanda suka bayyana hakan sun kasance wasu ƙusoshi ne a masana'antar Kannywood, kamar Mai Gwammaja Entertainment shine ya bayyana wannan abu tare da Umma Shehu a wani faifan bidiyo. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To, salamu alaikum, congratulations, congratulations, yar uwata Ummi. Ne muke farin ciki, wato wani hani ga Allah baiwa ne. Ummi Nuhu ta samu mijin aure. Yanzu ya zo ya same mu, mun zo kuma mun zanta da ita, kuma in Allah ya da magana ta kan kama za ku zo ku ji ta. Wani hani ga Allah baiwa ne, aure kuma gashi yanzu ya zo. Sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi. Ummi, ne miki fatan alkhairi. Masu bakin ciki sun yi, masu hasada sun yi, to kuma ga lokaci ya zo. Ga jari an samu, ga mijin aure an samu. Congratulations mutanen Kaduna. Sai kin zo mai tunda Abbas ki zo ku yi mana abin nan Rashida. A ran bikin nan fa ba fa mai gaya mana miji. Ba mai gaya mana miji yan gida na.
Yakubu, Yakubu.
Na ce ta turo ta cire zuwa farko, sai ta turo min account Kwarai da gaske ni ko ƙawata ce ni ko sosai.
Ka san ni kuma 'yar uwata ce goma ɗaya. Zan biya sadaki, kar ka
Ni wadda aurenta ne ni ma wani.
A 'yar uwata ce, a kai dai zaka aure ta.
A to ba matsala ai. In da ki biya sadaki a dan ma shi ma abin da zai yi.
A sadaki ma Allah na ma biya.
Da kuma da komai. Bayan ki ba sadaki ba ki biya kwa sadaki.
A kamar ya sadaki zan biya.
Ai tana da tsada Ummi, na san za ta
A wallahi 'yar uwa tsada ne da ita.
Na san ta wallahi.
Wallahi ba wanda zai rena mu wallahi.
Na san me tsada ce.
Tsada ne da ita.
To Umma ce wata biya sadaki ta ce ta ce wai gida bai koshi ba ba za ka yi wata ce ko wai gida bai koshi ba.
Zan biya Yawwa. Ihu ne a za ta ci.
Congratulations Ummi, congratulations Ummi. Ina taya ki farin ciki. Dan uwanki aminin ki Yakubu producer. Ina taya ki farin ciki sosai sosai. Wallahi ya zo ya ce shi yana son ki, auren ki zai yi. In dai kina son sa zai aure ki. To ni ko na ce to wallahi ta Ummi ko ba ta da problem. Ummi mutum ne kirki ce Ummi, Ummi mai karama ce Ummi, Ummi mai mu'amala ce Ummi. To don haka kin gani an ce wani hani ga Allah baiwa ne. In wani ya ƙi ka da yini wanda shekara 1000 ike son ka. Tabbas ne ba abin da zan faɗi alkhairi sai zan faɗi alkhairin ki so nawa. Ummi, mun yi aiki da ke, ko kallo na baki ya ki sa jakakki a gaba ki ƙara gaba. Da ke da safar da in baki manta ba, a nan Royal da muka yi wannan aiki da ke da Antiladi da Fage da Farida Jalal. Ko kallo na baki ku gudu ke ku ba gurin, ban ma san kin ma tafi ba sai ƙarshe. Sannan kuma mu'amala arziki, ban taɓa jin ki da wani problem ba a tsawon shekara da muka yi kusan 20 da ke, ban taɓa jin wani kes naki ko rigima naki ba. Ki gode wa Allah a nan wurin. To don haka ya ce shi yana son ki, shi yana son ki har ga Allah. To ina taya ki farin ciki, congratulations. Congratulations. An yi da ni kan faɗa, na ce to sai na fito na faɗa. Dan abin alheri ne, masoya ku taya min farin ciki. Ubangiji Allah ta'ala ya tabbatar da alkhairi. Ummi, ina taya ki farin ciki, yar gidana, ina taya ki farin ciki. Sai mun haɗu a WhatsApp.
Barka da dawowa. To labari na gaba kuma a halin yanzu shine bidiyon tsirecin Mai Bakin Kiss ya fito ₦10,000 10,000. A halin yanzu dai Mai Bakin Kiss ita ne ta bayyana wa duniya cewa lalle bidiyon ta da ya fito ya tabbata ta fito, domin kuwa Bana shine wanda ya fara cewa zai saki bidiyon ta. To a halin yanzu Khadija Mai Bakin Kiss dai ta ce ba sai ya sha wahala ba. Ita za ta fito da bidiyon da kanta ta raba 10,000 10,000, duk wanda yake so ya kalla ya tura mata 10,000 sai ta turo masa da bidiyo. To lallai wannan abu dai mutane sun shiga rudani ganin yadda duk wanda bidiyon sa ya fito baya taɓa fitowa ya ce shi bidiyon sa ya fito, sai dai wasu magauta su rarraba. Amma a halin yanzu Khadija Mai Bakin Kiss ta ba wa Bana martani, inda ta ce ya zo shi ya yi magana, amma bai yi ba za ta yi, saboda haka bidiyon tsiraicinta za ta raba wa kowa a ₦10,000 10,000. To masu sauraro, me ra'ayinku game da cakwakiyar nan? Mu haɗe a comment section, amma kafin nan ga bidiyon ku sha kallo.
To jama'a, ni ce dai taku Khadija Muhammad, yarinya yar Shila. To ni da kuke gani na nan suna na Khadija Muhammad, karuwa ke gudu magajiya ta na shirya.
Ina mutanen Nijar, ina na Maradi, ina mutanen Libya, ina 'yan Najeriya. To faka faka ku zo, update ina ya fito, duk mai son ya kalla. 10,000 ne nake ta tuttura shi. Yawa ya fita yana wayar ba na dan wahala. Wai wannan tsinannen kare ba na shi yake da update ɗina. Ai da ka saki ba na gwara ka banni na saki dan gutsun uwarka. Ka ƙyale nan ci gaba da zagin ka. Wai ni wai wani yaron ka zai zo ya ce wai nawa zai ban na tura ma bidiyo na wai tsirara. Kai ba na tsinan ne matsiyaci, ina ko ina samun bidiyo na wannan killataccen guri. Ai guri he dai ku gan shi a riga yana banta shi batar, ba dai in ɗauke shi in tura muku ba. Da zaka turo yaron ka wai ya za a yi ban bi in ba da bidiyo na a ban kuɗi. Ku sa min miliyan 2 yanzu in yi in tura muku. Dan bura uba tsinan ne ba na. Mutsiyaci, kai da bidiyon na tsirara ka ga na ci gaba da TikTok ta oga Sani Maraɗi zan daina yi in gudu. A gurguje da yau zan yi magana akan karuwai da muke da su a TikTok, matan aure. Na rantse da girman Allah, da yawa matan nan na TikTok idan ba karuwai ba ne ba, Allah ya tsine mu, mu da ake mana kallon yin iska kawai ta mu ce ta fito fili. Yawancin macen arziki tana gidan miji, a gidan mijin ma ba ta TikTok, ba ta da TikTok din ma sai dai ta kalla. Amma duk wanda ta fito ta yi rawa, ta yi wani raye-raye, ta yi wani maganganu, idan ba karuwa bace ba, Allah ya tsinan a matan auren ma. Saboda ban kama suna balle kai karata a kotu, daɗin shari'a ban kama suna ba. Na farko, macen arziki da yar ta fito a tarbiyya wallahi ba ta TikTok. In dai kina da aure kuma kin san darajar auren, zaman auren kike ba karuwanci ba, abin da zai haɗa ki da raye-raye a TikTok, ki ringa haɗuwa da maza a DM, ku gama haɗa allegation ku tafi hotel ya je can ya jima'i da ke a matsayin kina da aure, ku gayan aure a nan. Mata aure ce a TikTok zaka ga tana abu, wallahi ba ni wallahi akwai wata mata aure ma ina nan zan ci kutuma bura ubanta. Saboda ba zai yi ba, shi yasa bala'i ya mana yawa. Ashe karuwa ce, ashe da aurenta. Da aurenta take karuwanci, ga karuwanci ga ma dago. Kina da aure, gwara ki ajiye auren ki fito cikin karuwanki dama dama, a san cewar yes, karuwa ce ke, dodo tsaye zaki wa tsafi. Amma da yawa matan auren nan kam na TikTok karuwai ne wallahi. Macen arziki tana gida ba ta da waya. Na faɗa gutsun uwar ku daɗin shari'a a kotu, ban kama suna ba, amma da yawa wasu daga ciki idan ba karuwai ba ne ba, Allah ya tsine min. Macen arziki dai ba ta fito TikTok ba namiji ya mata DM su haɗa hotel. Uban ku ya da
Ban gani ba. Shi ko sai ita wasu yamin ya ce to kawai kai min tallan tara wannan dina harkar data, tallan data. Sai na neme ta a location ɗin Umar Yuki abokina, su Abdul Amar suna aiki. Sai na ganta na ce, "Ah, dota, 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 dota." Yanzu ta yi suna sosai a Kano da an santa. Na ce, "Dan Allah ina cikin wata matsala ne, kin ga talla za ki min tallan data ne, ɓangaren data ce nake da problem a wani gaye ne masa biza haka." Ya ce shi ba zai rigima da ni ba tunda ya san cuta ta aka yi, cutarsa aka yi, ya san mutane suka cuce mu. Zo ku yi min tallan nan kima. Duk da kira yan jaruman nan suka yi min, su KB International, su Hajiya Maman Lukman, su matan nan ta garwashi ɗin, babar Kebi mata garwashi, yar gatan baba, su a jaruman da wanda duk ba man taimake su a Kannywood ba. Ita kuma ita na taimaka din dai domin Allah ne, ko ba zan faɗi sunanta ba. Sai zo ke min tallan nan, wallahi tallahi ta yi ba za ta yi ba. Amma tana proud cewa producer ya taimake ni, shine mai gidana. Wai a hakan ake, a haka ake abin. Wallahi la'azamta ta yi ba za ta yi ba. In fim ne ka kira ni ka isa da ni zan zo in maka fim, amma talla ba zan maka talla ba. Ni ta gaya haka. To kaɗan daga cikin mutuncin ma kenan. Wasu ma masu mutuncin ma kenan, wasu kuma sai sun kafe ka sun zage ka ma, shine halaccin wasu daga ciki. Amma kuma wasu akwai karamci a cikin jarumanmu, akwai masu mutunci, masu ibada, masu karamci. Dan al'umma annabi ba ta taruwa akan bata a cewa dukkan mutanen banza ne mu. A'a, dole za mu ce akwai na ƙwarai, akwai na banza, kamar inda kowane gida haka yake. To haka masana'antar take. Yanzu ga Daso na Allah kai mata rahama, ai Daso mutuniyar kirki ce. Daso ta yi abubuwan alkhairin da ba za a taɓa manta ba, kuma tarihi ba zai gushe da ita ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, marace baiwa Allah wacce ba ta zancen wani, ba ta cin mutuncin wani, abin da ke gabanta kawai shi ke gabanta. Abin da ke gabanta shi ke gabanta. An ta Saratu Daso, Allah ya mata rahama, mun yi missing ɗinta, mun yi kuka akan mutuwarta. Amma wallahi da yawa akwai mutanen da wanda ba su san halacci ba a rayuwar duniya, suke manta halacci. Akwai da muka shekara 23 da su a wannan masana'antar, kuma in suka kalli bidiyon sun san haka ne. Dan dai ni ba iya fim nake ba, ina business ina ne kala kala. Bidiyo ma ba na yin sai a wannan karan da dan fara biyu, saboda ina ganin abin da ke going on. Zaka dan bi zamani.
Bidiyon nan ko ba na shi ba ne don cin mutunci ko cin zarafin ko a'a, na yi shi ne domin a gyara mu'amala, a san cewa duniya ba mata bace ba. Wanda kare na wata rana shi zai zama babba, mai kwaikwayo shi ke da kare wata rana. A duk tsoron Allah, kar a ɗauka cewa wani wane ne wane ne, a'a, ka ɗauka duk ɗaya ne yan uwanka yan fim. Ni yanzu a tunan da nake kallon Kannywood da kan abin da iya Ali Nuhu ya kan Amode, wallahi duk ɗaya ne a gurina. Ban da bambanci da kowa in ce wai na ɗauki wannan site nan, a'a, babu. Kowa ɗan uwana ne kuma kowa ina mu'amala da shi mai kyau. Ba wanda zan ce wai zan zaga sai abin da sai dai in duba in ga wanda ya min halarci a ciki na sani, wanda ya min ba daidai ba na sani, kuma ka sani, kin sani. A gyara rayuwa, a yi mu'amala mai kyau, mu so junanmu domin Allah, kuma kan mu dinga aibata ɗan uwanmu don ya samu cikin matsala ko dan ba wani ba ne ba shi da farshen susa. Shi Allah yana fidda matacce a cikin raye, yana fidda kuma raye a cikin matacce. Dan ba malami ba ne ba ni kan je in aya in kuskure. To assalamu.